Tara a kai ne. To an yi mai tara. A ƙa'idar tarar wuta wuta naira 100,000. To amma mun roƙa sun bai shi 50,000 da sati 2. Kamata a shi wata guda bai dambe ba. Da hakan ga shine a tsayin da mun kai mu faɗa muku. Don Allah ku kiyaye. Kun san in an sai an biya kuma aka fara dambe. Assalamu alaikum.
Da Allah abokina, kwanan baya wani abu ya faru a ƙasar.
Abin da yawa tsakanin da kai ya wuce, kuma ka riga ka wuce ni da kai. Komi ya
Yan kallo, da Allah masoya na, ku yi haƙuri, kuskure da kowa na kuskure. Na yi kuskure, da Allah kowa ya haƙuri, da Allah kowa ya yi ya mata, da Allah kowa ya haƙuri da Allah. Jama'a, da Allah, kamar da kuka ji, ba muna ba wai ƙungiyar Gurmaɗa ba, a'a, haɗaɗɗen ƙungiyar dambe ta jihar Kebbi. Yanzu mun haɗe mun zama haɗaɗɗen ƙungiyar dambe ta jihar Kebbi. A madadin masoya Gurmaɗa da kuma wanda aka yi matara, mun ta shiga da hice muna neman alfarma. Tsakanin Allah, ƙungiyar Gurmaɗa ta jihar Kebbi ta yi muna ƙoƙari yadda aka tunani. Sun ba da gudunmawa ta kuɗi ko sun ba da gudunmawa ta shawara. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara zumunci. Bayan haka, a kan tarar da aka yi ta naira 50,000, ga kuɗin tara za mu biya a madadin ƙungiyar Gurmaɗa, wanda yake za mu bashe ta a halin yanzu. Ga ta a hannun sakatare na ƙungiyar Jamus. Mun gode, Allah saka rana, Allah tsare gaba.
Assalamu alaikum, 'yan uwa, abokan gamayya na supporters dambe ɓangaren Jamus, Gurmaɗa da Kudu da 'yan dambe da makaɗa da ƙungiya gabaki ɗaya. Kamar yadda jawabi ya gabata daga bakin chairman na Gurmaɗa ta jihar Kebbi, wannan magana haka take. Mun haɗe, mun zama ya maɗaurin ki ɗaya, mun zama ma insha Allah muna kan ƙoƙari akan wata mai kama da wannan bata ainihin suke faru. Saboda haka insha Allah a madadin chairman na ƙasa ga baki ɗaya da chairman na jiha, ina mai ba da tabbacin cewa kuɗin da aka yi tara ga su an biya 50,000, kuma ya ba da haƙuri gaba ga kowa, kuma insha Allah da mu ƙungiya da ɗan damben mu gaba ɗaya ayi haƙuri, Allah ya sauka ya kare gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun wani wannan abin ba ruwanmu da wani ɗan dambe wanda a Kano ko wanda a Kaduna ko wanda a Lagos. Mun yi shi ne a matsayin mu nan na Kebbi State, kuma sannan Kebbi State wuri na sabon tashi. Ba mu yadda wani ya kawo mana matsala wanda a ja. Mu muna yin shi da mu da Gurmaɗa mutum ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya. Babu ruwanmu da wani wanda zai zo wannan wata magana. Mun yi shi ne ta hannun fuska ta gaskiya, ba ta wani munafuci ba.
Baya ga haka kuma mun nemi alfarma saboda an yi ma wuta-wuta hukuncin sati 2. To yau insha Allah ya cika sati guda, yau ya cika sati guda, kuma mun nemi alfarma daga shugabanninmu na ƙasa akan a rage wannan saboda gidanmu ƙaramin gida ne. Muna so gidanmu ya tashi kamar yadda mai shari'a ya bayani. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan karamci da aka yi mana. Mun gode ƙwarai da gaske. Abokina, ga wannan da Allah ka yi haƙuri ka yi Musa a yi da Allah ka yi haƙuri.
Da ya yi jama'a 'yan kallo, da Allah mun gode.